Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yau dai alhamdulillah, a gurguje na ce dai ba zan yi wasa irin wancan da aka yi na sauran tokens ɗin da suka wuce ba. So wannan wani airdrop ne kamar yadda kuke gani. So farko dai wannan airdrop ɗin gaskiya alhamdulillah, ya bincike ni ma da aka tura min shi, na yi bincike na don tare aka tura min su da wancan airdrop ɗin. So amma duka na bi bincike kowanne, na ga yanayin yadda kowanne yake, insha Allahu rabbi, kuma zan yi bayani a kansu. So farko dai mutum an ba shi link, ya taɓa link ɗin kamar haka. So ya shiga, ya taɓa Telegram ya shiga. So bari ku gani. So farko zai nuna muku ga inda zai abin da welcoming da zai muku kenan. Yana muku welcoming kamar haka, sai ku taɓa start. Za ku ga start kamar wannan. Kuna taɓa start, zai nuna muku guri kamar haka. Yana nuna muku. So abin da za ku kuna taɓa start, zai nuna muku nan gaba ɗaya. Za ku ga nan guraren. Kun ga nan guraren contract address su ne wannan, da zuwa ɗin da za su baka, airdrop ɗin da za su baka guda 300 da sauran 3,000 da sauransu. To sai ba ruwanka da komai a nan guraren, sai ka taɓa next. Kana taɓa next gurin, za ga sun nuna maka wannan. Suna so ka saka username ɗinka na Telegram. Sai ka saka musu username ɗinka na mene? Na Telegram. Suka ce, "Please submit your Telegram username." Kun gane ko? So sai ka taɓa start, suka taɓa start. So sai ka saka musu username ɗinka na Telegram. Wannan na ɗan yi mistake ne a baya. So sai ka saka musu username ɗinka na Telegram. So ku ya da yake na ina ɗan fita ina dawowa ne, shi yasa ko ga haka. So kun ga nan guraren da suka nuna min saka username ɗina na Telegram, sai na saka musu. Kun ga nan, kun ga shi nan, "Submit, please submit your username." Sai na saka musu username na Telegram. Ina saka musu, sai suka nuna min wannan, suka ce, "Submit your menene, submit your TRC20 wallet address," wane ne da sauransu. To sai na copy contract address ɗin nan. Akwai contract address, kun ga shi nan, ban nuna muku shi, zan saka muku shi yanzu. Kun ga contract address nan, sai na copy shi. Da na copy shi, sai na je na pasting ɗin shi a Trust Wallet ɗina, sai na adding ɗin shi under Ethereum ne shi wannan network ɗin. So yana kan under Ethereum ne, sai mu gane kama manta. Kana paste ɗin shi, ka kunna shi, sai ka ɗauko receiving address ɗin shi. Kun gan shi nan gurin, na kun da ɗauko shi so shi ɗin, sai na saka musu. Sai suka ce, "Please submit your Twitter username." To abin da suke nufi da wannan, zaka zo ka danne wannan paste ɗin. Kana danne matsa wannan paste ɗin, kun ga copy nan ya fito. Sai mutum ya taɓa copy ya kwafa, sai ya zo a ƙasa, sai ya paste ɗin shi. Kun gan shi nan. Ba wai naka zaka je ka ɗauko ba, kawai nasu zaka ɗauko kai paste ɗin shi a gurin. Kana paste ɗin shi, za su nuna maka, suka ce, "Submit activation email." Ka saka email ɗinka wanda ka san cewa yana aiki. To wani ina ma ina da email ɗina na airdrop, sai na ɗauko shi, sai na saka musu. Ka gan shi nan, ina saka musu. Kun ga abin da suka samu, "Congratulations, submit," wane ne, kaza kaza da sauransu. Kun gani ko? Suka ce mutum kuma na ga referral code ɗina nan. Suka ce gayyaci mutum biyar, zan yi qualify a bani tokens ɗina. To Allah ba mu sa, sai kowa ya ƙoƙari ya gwada. Kada ya ce dai wannan karin ban kawo da wuri ba. So gashi na kawo da wuri, sai kowa ya gwada ba. Kar ku manta akwai wallet ɗin da muka ware ta airdrop, a ciki za mu riƙa duk irin wayannan abubuwan. So Allah ya samu da.